Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da littattafai kala-kala iri daban-daban a gidan wannan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Kuma baƙi ne, shekararsa 80, yana da digiri, haƙoransa 47, bai taɓa aure ba, bai da sana'a, yana shan wiwi jifa-jifa, yana da farfaɗiya sama-sama, yana da 5 biliyon naira a akawun ɗinsa, ya rasa matar aure. Idan akwai wanda take son shi, za ta iya kiran mu ta wannan lambar. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Muna ɗaukan muku da labarai kala-kala gami da tatsuniyoyi, labarai masu jan hankali, masu nishaɗantarwa gami da faɗakarwa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Mun gode.